Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wani sabon bidiyo ya bayyana na sabon gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, yayin da yake nuna wa al'umma da kuma mutane cewa ko gezau babu wani motsi, babu gudu ba ja da baya ɓangaren ci gaba da rushe abubuwan da aka yi gini ba a bisa kan ka'ida ba, kama daga kan shaguna, gidaje waɗanda suke na masu faɗa aji. Ko kai wane ne, in dai a jihar Kano kake, to hakikanin gaskiya Abba Kabir Yusuf ya ce yana da lasisin da zai rushe ginin ka in dai ba a bisa ka'ida ka gina ginin naka ba. Wanda dama kowa mutane da dama suna cewa Abba Kabir Yusuf ɗin zai rage, amma sai dai kuma yanzu haka sun hango babu wannan batun da suke yi. Wanda shi Abba Kabir Yusuf ɗin da bakinsa ya fito ya yi bayani akan cewa in dai har baka ji kunyar ka fito ka yi gini a inda yake mallakin talakawa ba wajen ganin cewa ka wawashe musu, to ma ba za mu ji kunyar fitowa mu rushe ma ginin naka ba, mu ma mu wawashe ma, duba da yanayin yadda mutane suka kasance masu son zuciyarsu a wannan lokaci. Mu kuma muna yaƙi da masu son zuciya ne, muna so a kafa adalci da gaskiya da riƙon amana. Ba zai yiwu a ce don Allah ya baka wata dama kai kuma ka ce za ka yi amfani da ita wajen ganin cewa ka cuci wani ɗan adam ba. Lalle babu shakka idan dai har hakan ta kasance, to ka kasance babban mugu, wanda kuma hakan ba za ta yiwu ba a wannan jiha ta Kano. Wanda wannan bayani na Abba Kabir Yusuf ya matuƙar ƙara rikirkita waɗanda suke ganin cewa za a rushe su ma wajajensu, wanda bata kai ga an rushe ɗin ba, wanda aka tauna aya dan matsakuwa ta ji tsoro, wanda ya rurrushe gidajen waɗansu bai rurrushe gidajen waɗansu ba da shagunan waɗansu, wanda hakan ya ba da umarni da kuma damar ganin cewa Abba Kabir Yusuf ɗin hakika zai ci gaba da abin da yake yi, kuma babu gudu babu ja da baya ɓangaren ganin cewa ya ci gaba da abin da yake ɗin. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin abin da ya tanzara Abba Kabir Yusuf wajen ganin cewa ya ci gaba da rushe gidaduwan, ba ƙaƙƙauta ku biyo mu da su subscribe tare da ƙararrawar sanarwa don kawo muku labaran kamar yadda muka saba kullum kullum. Wannan bayani na Abba Kabir Yusuf ya matuƙar girgiza mutane, duba da yanayin yadda mutanen suke ganin kamar Abba Kabir Yusuf ɗin zai kasa a gwiwa akan abubuwan da yake yi, inda mutane suke fitowa suna nuna wa duniya cewa hakika abin da Abban yake yi bai dace ba, wanda ya kamata a ce ya tsaya ya natsi ya daina waɗannan rushe-rushe da yake, abin ya yi yawa. Wanda da tun yana yin abubuwan waɗanda ake so irin su, amma yanzu kuma sai ya kasance yana yin wasu abubuwa waɗanda kwata-kwata ba a so. Abin Allah wa dare, bai kamata a ce Abba Kabir Yusuf ɗin ya kasance haka ba. Irin wannan surutun dama mun san cewa za a yi shi idan har muka fara rushe-rushe shi, kuma irin martanin da Abba Kabir Yusuf ɗin yake mayarwa kenan. In dai har baka ji kunyar siyan wajajen jama'a ba, filayen mutane, to lalle babu shakka mu ma ba za mu ji kunyar kwamishe su ba, duba da yanayin yadda al'umma yanzu haka suke cikin wani hali, wannan gwamnati wacce ta ruɗa su, wato gwamnatin Baba Ganduje, a cewar Abba. Duk da irin kacaniyar da kuma yaɗa raɗe-raɗin da ake yi a dangane da tsohuwar gwamnatin ta yi cuta, kuna ganin cewa kamar ƙarya ake yi ko kuma kawai ana ɗora mata sharri ne, amma yanzu da aka fara binciko laifinta sai kuke nuna cewa ba kwa so. Ai wannan gwamnati tana da fenti na alkhairi a wajen ku. Lallai babu shakka duk waɗanda suke nuna cewa ba sa so ɗin nan, mun san cewa su ma sun yi almundahana da dukiyar talakawa, dukiyar al'umma, sun je an sayan masu da waje arha, irin yadda suka ba arha kawai su kuma suka saya, ba su tunanin cewa wannan sabuwar gwamnati za ta zo ta kwamishe wannan abubuwa da suke takama da su ba. Hakikanin gaskiya wannan bayani na Abba Kabir Yusuf ya ƙara mutane ƙarfin gwiwa da kuma ƙwazo da shimma wajen ganin cewa sun kwashe kayayyakin su duk inda suka san an buga masu tamfin na cewa za a rushe su. Wanda da daga bisani mutane suna ɗaukar abin kamar da wasa, wanda yanzu kuma sai suka nuna wa duniya cewa Abba Kabir Yusuf ɗin fa lallai babu shakka da gaske yake yi, kuma yana a shirye ya yaƙi duk wani wanda ya kasance mara gaskiya kuma mai cin dukiyar talakawa. Hakikanin gaskiya mutane suna yi wa Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi ta wani fannin, ta wani fannin kuma suna cewa sai mun yaƙi Abba Kabir Yusuf tun da ya zo mana da wannan sabon launin. Ku ci gaba da yi mana comment da liking masu sauraron mu na yau da kullum.